Tun haɗuwar farko murmushin nan naki mai ratsa zuciya yake yawo a tsakiyar zuciyata.
Kamar yadda nake jin daɗin muryanka mai sha nishaɗi a cikin zuciyar 'yan mata.
Ke ce mace ta farko da ta fara gaya min irin waɗannan maganganu.
Idan wasu sun kasa faɗa maka, ni kuma na kasa daurewa, gashi na gaya maka.
Ke ma ɗin kawai zolaya ta kike.
Ba zolaya a cikin wannan maganar, domin tun ranar farko da na yi tozali da kyakkyawan fuskarka, sai na ji kayi masifar shiga raina.
Ba ta asibitin.
Tana ina to?
An neme ta an rasa.
Yallaɓai ne kaɗai zai iya sace ta daga asibitin nan.
An sace ta.
Haka jami'an asibitin suka ce.
Na raini kare don yawa wasu haushi.
Da gaske?
Amma yanzu karen ni ya jiyo yake so zai ciza.
Yana ina?
Ban san inda yake.
Ke kuwa an tafsa ai ba ta da wanda ya fi shi. Ke ma karan kanki baki da wanda ya fi shi.
Wa ya gaya miki? Gashi nan yana da ita.
Wace ce?
Yarinyar nan mana da ibi kashe kansa a kanta.
Farko don Allah ke wace ce?
Sunana Kaltumi.
Yawwa. Kin ce akwai wani sirri da kike so ki sanar da ni. Mahaifiyata ta tsallake ta bar ƙanwata. Shin ina ta tafi? Sannan a wani hali take yanzu? Sannan da gaske ƙanwata Maryam za ta iya yin kisan kai? Sannan me alaƙarta da yarinyar da ta mutu?
Wace ce yake na gaza ganewa?